Kawu, ina wuni?
Ba na buƙatar gaisuwarka. Ka ji abin da na faɗa maka?
Wanda da baka amsa gaisuwarsa ba kawu. Ya je birni ya yi kuɗin yankan kai, ya shigo ƙauye, yanzu ba mu sani ba mu ma zuwa ya cinikin kawunan mu ya tafi da su.
Kawu, wallahi ƙarya yake masa, sharri yake so yi masa, kuma
Ban ce ki shiga gida ba? Za ki wuce koko na san mara jinin nan na fyaɗe ki. Abdullahi, kama hanya ka tafi, za mu yi magana daga baya.
Kawu, magana me za ku yi kuma? Ai kawai ya tafi ya kama gabansa gaba ɗaya.
In Ado, shi al'amari na duniya bin komai ake a hankali. Ita ma ka batta, yanzu zan shiga ciki. Duk zan yi matuƙa hanci.
Shikenan kawu.
Ka shigo? Kai ma yi tafiya ka.
Shikenan kawu.
Gaskiya ne. To ba matsala, ka bari zai za mu yi magana. Yawwa. Yes, waye shigo? Yawwa. Eh, yawwa. To ya aka yi wannan?
Dama na kawo maka wannan file ne da kwamitin tantancewa suka fitar na wannan watan.
Ok. Ya yi kyau. Sai wanne?
Wannan kuma wasu ne suka kawo. Amma sun ce sun tura da saƙon ta email, amma na duba ne kuma ban gan shi ba.
Ba matsala, zan duba.
Yau wannan kuma result ɗin maintenance committee ne.
Ok. To ya yi kyau. Ba matsala, bari duk zan bi su a hankali in duba.
Okay, sir.
Je ki ci gaba da aiki.
To, sir.
Nice.
Yanzu Aliya, yanzu kin fi son mai kuɗi kenan da wanda kuka taso tare? Saboda Allah fa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Kuna nan kuna hira da ya albarka. Aliya?
Kawu.
Ni ko ina son in maki wata tambaya. Wai shi dama Abdullahi nan aiki ne ya samu haka abin ne?
Kawu, ka san yayi karatun shi. Kuma ko abin nima karatun da yayi, karatun kwamfuta, karatu ne mai tsada.
Haka alama. Amma ai ni da nan naga ana ta kokawan neman aiki. An yi, an yi, an yi, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kawai dare ɗaya na ga yaro da manyan kuɗi. Anya, anya Aliya, babu wani lauje cikin naɗi?
Kawu, ka san mutum idan ya fawwala wa Allah komai zai ga sauyi. Kuma shi ma da ya haƙura ya fawwala wa Allah komai, ai gashi nan yana ganin sauyi.
Aliya, ni na ganin ma idona. Ku ci gaba da soyayya ku, kin ji ko? A ni wallahi na ga sauyi.
Malam. Malam.
Na'am.
Sauyin me ka gani?
Balkisa, ai ni na ga sauyi ganin idona. Balki, kin ga yadda Abdullahi ya canza? Ah, wallahi tallahi yanzu na ga mijin 'yata.
Gaskiya.
To, ka ji tsoron Allah. Ka dubi irin wahalhalun da ka sha kafin Allah ya kawo ka wannan matsayin da kake. Kuma kar ka kuskura ka ce za ka damu da damuwarka. Kar ka kuskura. Ka zama mutum mai taimako. Kar ka zama mutum mai son kansa. Ka zama mai son al'umma. Ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka yi alkhairi idan ka samu sukuni. Kamar shuka ne, idan aka zuba mata ruwa, za ka girbe ta ran da baka rayuwa, baka duniya. Alherin da ka shuka a duniya shi ne zai bi ka can.
Insha Allahu, wannan nasihar da kai mun za ta kasance abin da zan dinga tunawa da ita a duk lokacin da nake wasu al'amura na a rayuwa. Na gode ƙwarai.
Allah ya maka albarka.
Amin, Daddy.
Gaskiya Ado, ɗan adam abin tsoro ne. Ɗan adam ba abin yadda ba ne a wannan rayuwar da muke ciki.
Ban fahimce ka ba.
Audu mana ya je birni ya yi kuɗi. Kai ko kana nan in banda gonakin gado ba abin da kake takama da shi. Kana ganin kawun Aliya zai baka aurenta kuwa?
Tasi'u, ka yi shiru kawai don baka san komai ba.
Ban gane ban san komai ba.
Aurena da Aliya wani tabbataccen al'amari ne wanda dole sai ya tabbata.
A iya sani na Aliya ba ta son ka. Ko dai ta fara nuna ma soyayya ne shi yasa kake da wannan yaƙinin?
Da ta so ni, da kar ta so ni, gwanda ma ta koya wa zuciyarta sona, don ni ne mijinta.
Kamar yaya? Idan kawun nata ya fasa baka fa, ko kuma ita ta bijirewa kawun nata fa?
Idan ta yi yunƙurin ta rabu da ni, ko kuma aka yi yunƙurin a raba ni da Aliya, kowaye kowa a ƙauyen nan hankalinsa sai ya tashi, tun daga kan danginta har mutanen ƙauyen nan, don ban ƙin ko ina in cinna ma wuta a ƙauyen nan ba wallahi, in dai akan Aliya a raba ni da ita ne.
How far, bro? Ya zancen tafiyanka Canada?
Har yanzu ne ba su kira ni ba, ballantana in ji.
Always ina so ka dinga ganewa. In deal ya haɗa ka da wani, ka daina ganewa wai wani babba wai wai. Kawai kai beating brain ɗin mutum kawai, ka nuna mai we are smart.
Canada is not Nigeria, bro.
Na yin ka, oga.
Understand now. Hello, babe.
No, kar ka damu. Ka san tun lokacin da na karɓi card ɗinka ban samu na kira ka ba because I was busy. Za mu haɗu very soon insha Allah.
Okay. Shikenan, ba matsala.
Okay, I miss you. Bye. Afa.
And who is that motherfucker you were speaking with? Na ce da wa kike magana a waya?
Abin ya motsa kenan ko?
Me kenan?
Kishin ka mana.
Joy, just answer my question.
Listen, Emeka ne muka yi waya da shi. Tun lokacin da na karɓi card ɗinsa ban samu na kira shi ba.
Joy, this should be my last warning to you. Rule number one, never let them know your next move. Rule number two, never take a step or make a move without seeking for my approval. Is that clear?
Sorry, sir. Ba za a ƙara ba.
I love you.
Alright then. What are you doing now?
I said I love you. You said all right. Okay.
Love you too.
Look at me and say it. Come on. Smile. I love you.
I love you too.
Look at me. Come on.
I love you.
Now you're talking there.
What are you doing?
Well, na ɗan abubuwa haka. Sannan kuma ina nazari a cikin shi gashi wani abu.
Okay. Abin ya shafi aiki ne?
Yes, of course.
Okay, let me help you.
But Joy, listen. Kina ganin ba za ki ajiye abin nan ba. Akwai bayanin da za mu yi a ciki.
Abeg no.
Come on, dear.
This work is very important.
Come on, love.
Listen, listen.
Love.
Sorry. Sorry.
Joy, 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 joy. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Idan kere na yawo, zabo na yawo, to na san za su gamu. Idan ɓera yana cikin rami, idan yunwa ba ta fito da shi ba, to kwaɗayi zai fito da shi.
Da sannu-sannu za ka ba su wuta, ka san ba na jin ka. Akwai ƙwaƙwalwa.
Joy, we think you are smart.
Kai kwashashe.
We forget me.
Yahoo, Yahoo boys. Ooh, Yahoo boys. Yahoo, Yahoo boys. Yahoo boys. Duniyar yau sai da kuɗi.
Kana ta kallo na kamar baka taɓa gani na ba.
To aikin san shi lu'ulu'u ba a gajiya da kallonsa.
Kana nufin ka ce ni lu'ulu'u ce?
Haba, aikin mafi lu'ulu'u a gurina. Ke wani ɓangaren rayuwata ne a cikin zuciyata.
Gaskiya babu wani ta kai ni dace a duniya ma gaba ki ɗaya ba a wannan ƙauyen ba.
Dace me ba?
Dacen samun namiji irin ka mana, wacce kowace mace take fata a ce ta samu, ta mallaka.
Da a wani gurin aka gaya wannan kalaman zan ce yaudara ne, amma a gurinki zan ce zolaya ne.
Ba zolaya nake ba, da gaske nake faɗa maka. Kuma idan ka kalli cikin idanuwana za ka gane da gaske nake har cikin zuciyata.
Ok, na gode. Gaskiya zan yi matuƙar kewanki idan na tafi.
Wayyo Allah na. Yanzu yaushe kake so ka tafi?
Kamar gobe ko? Lafiya kike kuka kuma?
Yanzu in ka tafi ban san yaushe zan sake ganin ka ba. Mikin da yake cikin zuciya na zai dawo sabo na rashin ganin ka. Dan Allah dan Annabi kar ka tafi ka manta da ni, ka ji.
Ta ya zan iya mantawa da ke? Ai duk inda zan shiga a faɗin duniyan nan kina nan a cikin zuciyata. Kuma a duk lokacin da na kalli gabana ba abin da nake gani in ba fuskanki ba. So kin zama mun kamar wani miro, ina tafiya ina ganin ki. Ba zan manta da ke ba.
Ka tabbata?
Ƙwarai da gaske, na tabbata. Yanzu ga wannan. Ki je ki bawa baba, ki ce gashi nan na ba da tukuici a kawo mata.
To na gode.
Na gode ƙwarai.
Minti 10 kacal.
Yahoo, Yahoo boys. Ooh, Yahoo boys. Yahoo, Yahoo boys. Yahoo boys. Duniyar yau sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. ‘Yan matan sai da kuɗi. Ha, su ma suna san naira da dola. Kuɗi ko wani kala lala. Kawai a shagala a a a sun ƙi su kula. Duniyar nan sai da ƙwarai.
Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Gyara Kayanka, wanda yake zo mu kai tsaye daga tashar 'Yanci mita 300.3 a zango na FM. Sunana Nura Hudu, inda cikin yadda Allah zan kasance da ku cikin wannan shiri. Kamar yadda aka saba, duk mako shirin yakan zo muku ne da batutuwa daban-daban da suke da jibi da cigaban al'umma da matsalolin al'umma. A yau cikin wannan shiri mun karɓi bakuncin bakonmu, wanda kuma za mu ji daga gare shi. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu saurare za su ji sunanka da kuma me ke tafa da kai cikin wannan shiri.
To, da farko dai sunana Alhaji Sammani, a tsohon ma'aikacin gwamnatin tarayya a fannin kiwon lafiya wanda ya ritaya.
To, ga ka ga masu saurare za su ji wata matsala ce take tafa da kai cikin wannan shiri.
To, alhamdulillah, abin da ke tafe da ni cikin wannan shiri shine magana akan fensho. A gwamnatin tarayya ta yi bilis da mu akan maganan fensho. Duk da cewa mun yi amfani da ƙuruciyarmu da lokacinmu da tunaninmu, mun yi abin da ya dace wadda gwamnati ta buƙata daga gare mu.
To, ya kamata ka yi wa masu saurare bayani cewa gwamnati ce take da alhakin biyan ku kai tsaye ko kuma wasu hukumomi ne?
Ba gwamnati ce take da alhakin biyan mu fensho kai tsaye ba. Akwai waɗanda gwamnati ta wakilta. Su kuma waɗanda gwamnati ta wakiltar nan su ne suke daƙile mu, suna daƙile haƙoƙinmu wanda baya zuwa gare mu.
Kaga irin ta nan.
Aikin kenan.
Dan Allah ka shiru mu ji abin da yake faɗa. To ai gaskiya yake faɗa. Me laifi a ciki?
To, abin da ke faruwa shine ba gwamnati ce take zaɓa wa mutum kamfanin pension ɗin da ya kamata ya biya shi ba. Lokacin da mutum ya samu aiki, to shi yake da alhakin ya zaɓa wa kanshi da kanshi kamfanin pension ɗin da ya ga ya fi gamsuwa da shi a cikin zuciyar shi. Saboda haka sai sanar da gwamnati cewa na zaɓi kamfani kaza. To ta wannan kamfanin gwamnati za ta rinka bashi pension ɗin shi.
Amma wata hanya kuke amfani da shi gurin isar da ƙorafe-ƙorafenku?
To alhamdulillahi, kafin shigo wannan gidan rediyo naku, na ziyarci gidan jarida, wadda a wannan gidan jaridan the same irin wannan complaint ɗin da ka ji ina yi, haka shi ma na yi a wannan gidan. Sannan kuma akwai ire-ire na waɗanda suke rubuce-rubuce a media, wasu kuma suna zuwa gidajen TV domin gabatar da ƙorafe-ƙorafensu. Ba don komai ba, yanzu fa mu abin tausayi ne. Muna da 'ya'ya, muna da jikoki, kuma muna buƙatar 'ya'yanmu su yi karatu kamar yadda su ma shugabanninmu na sama suka yi karatu. Ga nauye-nauye da yawa a kanmu. Idan gwamnati bata dube mu ba, me kake tunani zai faru a cikin al'umma?
A ƙarshe, me kuke so gwamnati ta yi muku musamman kan wannan matsala?
To alhamdulillah, muna so kira za mu yi ga gwamnati da ta duba al'amarin 'yan fensho, ko in ce ta lura da al'amarinmu, saboda ni ma ɗan fensho ne. Kamar yadda na faɗa a baya, rashin kyautata wa ɗan fensho zai iya jefa al'umma cikin wani yanayi na daban. Domin me? Muna da matasa, muna da 'ya'ya kamar yadda na faɗa. Saboda haka idan ba mu ɗora su a tarbiyya akan hanyar da ta dace ba, to za a samu gurɓacewan al'umma. Saboda kamar yadda na gaya maka, taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa zai iya samuwa, taɓarɓarewa da gurɓacewan al'umma zai iya samuwa. Uwa uba shine za a iya samun ta'addanci duk ta inda ba kai tunani ba, saboda mun kasa ɗaukar nauyin 'ya'yanmu. Kana tunanin yaro ba zai je nemo makansa mafita ba? Don haka da wannan nake kira ga gwamnati, ina daɗa kira da gwamnati da babban murya su taimaka su kalli al'amarin 'yan fensho, su taimaka su kalli al'amarin 'yan fensho. Ba wai 'yan fensho kaɗai ba, akwai malaman makaranta, akwai al'amura da yawa wanda sun yi ritaya daga aiki ire-ire na, amma ana riƙe musu haƙoƙinsu.
To masu iya magana.
Da Allah kai haƙuri, karka ce na katse ka. Saboda haka kamar yadda na faɗa, gwamnati ga kukanmu a gare ta, ta ji tausayinmu domin mu fita daga cikin wannan ƙangi da muke ciki.
To muna fatan wannan koke-koken ku ya isa ga kunnen gwamnati. Masu iya magana kan ce laifin daɗi ƙariya. Gaba ɗaya nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin bakon namu da ya shigo muka tattauna da shi, wato Alhaji Sammani, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar 'Yanci mita 300.3 a zango na biyar. A madadin Ali Wazmi da ya sada da ku cikin wannan shiri, sai kuma ni da na kasance da ku, Nura Hudu, nake ce a ci gaba da kasancewa da tashar 'Yanci mita 300.3 a zango na biyar.
Kaga matsalar aikin gwamnatin, ka yi aikin gwamnatin ma ka gama, pension ka da gratuity zama aiki, ka dinga bibiya sai ka ce ba haƙinka ba. Habadan Allah. Ka tsufan ma baka huta ba, ba a tausaya ma ba. Wannan wace rayuwa ce?
To Allah dai ya kyauta, amma dai ƙasar nan akwai gyara sosai.
Ai matuƙar mu al'umma ba mu gyara ba, to babu fa abin da zai gyara.
A kamar ya kenan?
To sai da haɗin al'umma ne shine gwamnati za ta iya yin wani abu ta gyara.
To Allah ka mana sauƙi.
Amin ya Allah.
Allah kyautata mana.
Shine kawai.
Alhaji Abba, ka ji abin da Alhaji Sammani ke faɗa gidan rediyo? Baya jin tsoro. Mutanen su jefa masa jaka tsaba, ka ji su tabin sa.
Ni hakan yayi min daidai, dan dalili shine gwamnatin ƙasar nan ta fi sa a mata terere. Wannan shine abin da nake faɗa ba.
To Allah ya sa wanda aka yi domin su ji kuma su gyara, Allah ya sa su gyara.
Amin.
Amma dai Allah ya rufa asiri.
Amin.
Yahoo, Yahoo boys. Ooh, Yahoo boys. Yahoo, Yahoo boys. Yahoo boys. Duniyar yau sai da kuɗi.
Allah ka ba mu kuɗi, ‘yan matan sai da kuɗi, ha su ma suna san naira da dola, kuɗi ko wani kala lala, kawai a shagala a a a sun ƙi su kula.
Duniyar nan sai da kuɗi.
Ƙwarai sai mun
Allah ka ba mu kuɗi.
Sai mun
Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi.
Okay, you are welcome.
Yeah, thank you.
Ina ganin idan ba damuwa sai ka yi min introducing ɗinsu ko? Domin kaga bai kamata in mu kama wannan business ɗin ba tare da na san da suwa za mu yi harƙallan nan ba.
Wannan haka ne, Alhaji.
Duk dai na ga takardar komai, duk na ji bayanin da kai, amma dai akwai buƙatar mu sake tattauna.
Eh, haka ne. Wannan sunan shi Isaac.
Okay.
Wannan kuma sunan shi Jack.
I'm Jack.
Wannan kuma sunanta Jessica Daniel.
Jessica Daniel.
Eh.
Waye Isaac ɗin a ciki?
He's Isaac and I'm Jack.
Yeah. Kamar yadda na ma bayani dai, wannan wata harka ce aka samu wannan na ga za a samu za a karu a ciki. Sai na ce to bari mu zo mu kawo maka. Eh.
Gaskiya ne.
Eh, samfur ne na waya. Kuma wayan nan a kasuwa gurin consumers za ta iya kai har 200,000 ma. Su kuma sun ce za su bar ta a 120,000.
Eh?
To sai na ce kaga yanzu wannan in ka karɓa kai za ka iya ba wa 'yan kasuwa 160, 180, duk da yadda ka ga dama, Alhaji.
Wannan ba ruwanka, in dai mun karɓa mun san yadda za mu yi.
Sosai kuwa. So harkar ce ta samu kuma ni ba kuɗi a hannuna, sai na ce to na san dai idan an kawo maka da a samu biyan buƙata. Eh.
To amma kun zo da sample ɗinta?
Eh, akwai sample ɗin. Jessica.
It's inside my bag.
Okay.
Okay.
Ai, ni abu ne har Allah Allah nake, saboda ka san in ka ga harka. To amma yanzu kamar guda nawa ne a ƙasa?
Eh to sun gaya mun quantity ɗin da suke da shi is over 500, 555,000. So amma idan za ka iba ni, to in kuma kana son ka kwashe, na san dai in dai kuɗi ne ba matsala ba ne, Alhaji.
Wannan harkar kamar yadda ka kama gabaki ɗaya nake so. Eh, ba sai an tsaya ana wani kaiwa da komowa ba. Amma kafin nan tukuna, me yasa ka kama wannan business ɗin?
Eh to Alhaji, na kawo maka ne saboda gaskiya ni dai ba irin wannan kuɗin a hannuna, kai kuma na san in dai kuɗi ne to ba wani matsala ba ne. Idan aka ɗan yi abin da aka samu, ni kuma sai a ɗan bani nawa percentage ɗin.
Wannan yayi kyau. To amma kana ga ba komai za mu iya duk wata magana a gaban su, ba wani matsala ko?
Ba matsala.
To shi percentage ɗin naka da kake so, yaya kake so me? Dan ka san ba za mu zuba dukiya kuma ka zo ka riƙa tunanin za mu yi 50-50 ba, ko ba gaskiya ba? Haka ne. To abin da nake so, za ku ɗan yi min haƙuri, akwai partners ɗina da muke business da su. Ya kamata a ce mun zauna na gabatar musu da wannan abubuwan. Dama dai mun ɗan fara magana da su. To in ya so kaga duk abin da ake ciki sai mu ga yadda za mu yi, kuma kai ma kanka mu ga ya za a yi.
Ba damuwa.
Ko shi ne a samu a fitar da kai. Excuse me, sorry, sorry da Allah. Hello? What?
Boys, Yahoo, Yahoo Boys, Yahoo Boys. Duniyar yau sai da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi, ‘yan matan sai da kuɗi, ha su ma suna san naira da dola, kuɗi ko wani kala lala, kawai a shagala a a a sun ƙi su kula.
Duniyar nan sai da kuɗi.
Ƙwarai sai mun
Allah ka ba mu kuɗi.
Sai mun
Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi.
Yahoo, Yahoo Boys. Ooh, Yahoo Boys. Yahoo, Yahoo Boys. Yahoo Boys. Duniyar yau sai da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi, ‘yan matan sai da kuɗi, ha su ma suna san naira da dola, kuɗi ko wani kala lala, kawai a shagala a a a sun ƙi su kula.
Duniyar nan sai da kuɗi.
Ƙwarai sai mun
Allah ka ba mu kuɗi.
Sai mun
Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi. Duniyar nan sai.